المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na wato 10 ga watan 4, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa a wannan yammaci na ranar Alhamis don ci gaba da karatun na littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, kuma muna cikin kitabu zaka. Mun zo hadisi na 170 da mun karanta hadisi na 171. Yau za mu tashi farkon hadisi na 172. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, Allah ya sa mu fahimci daidai, ya kuma ba mu damar aiki da daidai din. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث 72 بعد المئة، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس أواق صدقة، ولا فيما دون خمس زود صدقة، ولا فيما دون خمسة أوسق صدقة. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الزكاة، باب ما أدي زكاته فليس بكنز، لقوله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة، وباب زكاة الورق، وباب ليس فيما دون خمس زود صدقة، وباب ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. وأخرجه الإمام مسلم أيضا في صحيحه في كتاب الزكاة في مقدمة الكتاب. Wannan hadisin mawallafin littafin ya ce hadisi na 172, hadisin da aka karɓa daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zakka cikin abin da ya gaza ukiya 5. Duk kuɗin da bai kai ukiya guda 5 ba, to babu zakka a cikinsa. Nawa ne ukiya guda 5? Duk ukiya ɗaya dirhami 40 ne. Kaga 40 so 5 nawa? 200. Da haka sai ya kai shekara, sai ya kai dirhami 200 kuma shekara ta juyo a kansa, to daga nan sai a fitar da zakka. Nawa za a fitar? A raba shi 40, a fitar da ƙwaya ɗaya. Muna gane? Ka raba 200, dirhami 200 so 40, sai ka fitar da guda ɗaya. Wala fi ma duna khamsi zaudin sadaka. Azaud jam'i ne da ba shi da mufradi daga lafazinsa, bai da mufradi. Kuma sun ci azaud shine raƙumi ko shine abin da ya kama daga 3 zuwa 10. Amma nan abin da ake nufi shine ba za a bayar da zakka ba idan ya kai raƙumi, in bai kai raƙumi guda nawa ba, 5. To sannan wala fi ma duna khamsati ausukin sadaka. Haka in dai ba a samu ausuki 5 ba a kayan gona, shi ba sadaka. Duk ausuki ɗaya kuma nawa ne? Kwano 60, sa'i 60. Kaga zai zama guda nawa? 300. To da haka idan muna so mu fahimta nisabin wannan hadisin, Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labarin nisabi ne na azurfa, na fidda, da kuma raƙuma, da kuma mai kayan gona.
To da haka duk wanda yake da ukiya ta azurfa guda 5, to wannan zakka ta hau kansa, din za a samu duk ukiya guda ɗaya na matsayin mai dirhami guda 40. In raƙumi ne kuma ya kai guda 5 zuwa sama. Idan kayan gona ne ko na lambu, shi kuma sai ya kai ausuki 60, a ausuki 5. Wannan ausuki 5 kuma ya kama kwano nawa? Ya kama kwano 300. To da mun kallo na hadisin, a cikin sako wujubu zakatul fiddati fi haqqi man balaga indahu nisab. Duk wanda yake da azurfar da ta kai dirhami 200 kuma ya kai matsayin nisabi, wanda ina jin an lissafa kuɗin nan zai kai wajen miliyan 2 ko na abu, kuma ya shekara kana da su, to zaka musu zakka. Kuma anna zakata takunu wajiba fi malin maqdurin ma'lum. Ba kowane kuɗi ba ne za a mai zakka, a sai ya kai adadi kaza kuma sai ya kai lokaci kaza. Haka ya wajaba a bayar da zakka in raƙumi kai guda 5. An gane ko? Amma in raƙumi bai kai guda 5 ba, babu zakka a cikinsa. Haka ya zama wajibi a bayar da zakka ta kayan gona. Sannan kuma idan mun duba za mu ga Allah ya kiyaye, ya ware iya abin da za a bayar. Ibn Hajar yake cewa ajma al ulama ala ishtirat al hawl fil mashiya wan naqd dun al masharat. Misali, kaga dabbobi sai sun shekara ake bayar da zakka, haka ne ko? Kuɗi ma sai an shekara. To kayan gona fa, wannan wa'atu haqqahu yawma hasadi. Mun gano nan? Allah ya samu dace. الحديث الثالث والسبعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة، وفي لفظ إلا زكاة الفطر في الرقيق. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الزكاة، باب ليس على المسلم في فرسه صدقة، وباب ليس على المسلم في عبده صدقة. وكذلك أخرجه الإمام مسلم في كتاب الزكاة، باب لا زكاة على المسلم في عبده وفرسه. والرواية الأخرى أخرجها أبو داود في سننه في كتاب الزكاة، باب صدقة الرقيق. Muna gane ha? To wannan hadisi na 173 an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Hurairah ke cewa lalle manzo Allah sallama ya faɗa, ya ce laisa alal muslimi, babu akan musulmi, fi abdihi wala farasihi sadaka, ai laisa alal muslimi sadaqatun, babu sababu zakka akan musulmi a cikin mai fi abdihi, a cikin bawansa. In kana da bawa ko ya kai nawa, to ba ya ba zakka. Wala farasi, hakan kana da doki ma ba za ka yi mai zakka ba. Kana da dokunan guda 10, nan babu zakka. An gane? Mu lura da wasu abubuwa guda biyu. Lafazi na biyu da aka ce wa fi lafzin a hadisin, ai mun ga gurin ko? Wannan lafazi ne na Abu Dawud, lafazin Abu Dawud ne. Shi ko mai littafin ya yi alƙawarin zai yi mai hadisan da za su zama hadisai ne na Bukhari da Muslim. To amma sai kawo riwayar Abu Dawud. To wannan yana cikin abin da aka yi malamin istidraki a kansa, domin ya saba mai, ya saba sharaɗinsa. Abu na biyu, Ibnu Daqiq al-Idi da Ibnu al-Mulaqqin da kuma al-Bassam, waɗanda suka yi wannan littafi sharhi, da kuma Az-Zarkashi a cikin Annukat, su kuma sai suka ce inna al-lafzata thaniya innama hiya min afrad Muslim wa hadha laysa bidaqiq, fa riwayatu Muslimin laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitr, fa aina hadha al-lafz min dhak? Su kuma suka faɗa su hudun nan, da Ibnu Daqiq al-Eid da Ibnu al-Mulaqqin da al-Bassam da kuma Zarkashi a cikin Annukat, suka ce wannan lafazin nabi da aka ce wa fi lafzin, to wannan Riwayan Muslim shi lafazin Muslim ne, domin a cikin Muslim an ce laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitr. Shi kuma wannan cayi illa zakatul fitr fi raqiqi, sai dai za a bayar, za a fitar da zakka ta fitr, zakkar karamar wannan azumi in an gama. To in za ka yi mutane yan gidanka zakka, to za ka yi bawanka, amma shi ko nawa ne ba za ka yi musu zakka ba. Amma in yana gidanka aka yi azumin Ramadan, za ka yi zakatul fitr, za ka yi masa. Da alamun gane? Da wannan lafazin Abu Dawud ne, amma ga lafazin Muslim a ciki. Shi kuma ya yi sharaɗin cewa littafin, wato hadisan da zai kawo suna hadisan da Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi mai suka yi wannan akai, suka haɗu wajen fitar da su. Abin da hadisi yake koyarwa, abu na farko, anna kullama dakharahu almuslimu li nafsihi min dabbatin sayyaratin aw abdin yaqdumu falaysa alayhi fihi zakatun wa in kathura wa ghala. Cewa duk abin da mutum ya ajiye a matsayinka na musulmi, sai ka ajiye dabba ko wata mota ko wani bawa da zai ringa ma hidima, to wannan ba za ka yi mai zakka ba. Sun yi yawa ko ba su yawa ba, to ba za ka yi ba. Sannan abu na biyu da za mu fahimta, wujubu zakatul fitri anil abdi liman malaka, wajabcin zakkar fidda kai ga bawa, amma ga wanda ya mallaki bawan. Kana da bawa, ka zo za ka yi zakkar fidda kai a gidanka, za ka yi bawanka. Kana da yaro da yake ma hidima a gida, ya ma ce fa ne ma wanke wanke, in ka zo za ka yi zakatul fitr, za ka yi da shi, domin zakatul fitr wajiba ce. نو كل ما اقتناه العبد لنفسه لا يريد به التجارة من عقار أو دواب أو أبيد لا زكاة فيه. Duk abin da bawa ya ajiye wa kansa, gida ne, mana ƙasa ce, ko dabba ce, ko bawa ne, to ba zaka akan wannan. Misali, sai na mallaki gida guda 20, kaga idan aka sai da su za su kuɗin zai kai zakka. To amma na ajiye su ne a matsayin kadara, ba haɓaka suke ba, ba kasuwanci nake da su ba, kaga wannan babu zakka a cikin su. Haka dabba da na ajiye ta, ina da sha'awar doki, na ajiye su don amfanin kaina, to wannan ma ba za ka yi zakka a ciki ba. Haka bawa. Saboda me? Dalili shine abin da ake lura da shi niyya, shin ka ajiye su ne don haɓaka su ko ka ajiye su ne don kaza? Kuma wannan yana kyawun shari'ar musulunci. To ga wasu fa'idoji. Ibn Mulaqqin ya ce wannan shine asali a cikin hadisai na cewa dukkan abin da ba haɓaka shi ake yi ba, to ba za a fitar mai da zakka ba. Muna gane? Malam ya ce ikhtalafa al-ulama fi wujubi zakati fi ayn al-khayl war-raqiqi. Malamai sun yi saɓani wajen cewa zakkar doki ko bawa. Fa dhahaba al-hanafiyatu ila wujubiha fil khayl. Mazhabar Hanafiya suka ce kai, doki ma sai an bai zakka, idza kanat zukuran wa inatha, in sun kasance maza ne da mata, li'anna nama'a bin nasli yahsul bi ijtima'ihima, domin yaduwar tsatsan su zai faru ne idan mata da maza sun haɗu, za a ringa samun saduwa, sannan kuma za a ringa samun ciki kuma ana haifa. Da haka ya ce tunda suna abaka za a yi. Wa idan faradat al-inath wa zukuru, amma idan kuma a wannan dokunan sa maza ne, wannan kuma nasa mata ne, ba waje ɗaya suke ba, sai aka ce fa an Abi Hanifa ta riwayatani, a gurin Abu Hanifa an samu riwaya biyu, yana cewa za a yi musu zakka, waɗansu suna cewa ba za a yi musu ba. Amma mala ya ce wa zahaba kafatul ulama'i min as-salafi wal khalafi ala adami wujubiha fil khayl war raqiqi. Mana malamai gaba ɗaya daga cikin magabata da kuma na yanzu sun tafi akan cewa ba a yi wa doki zakka, ba a yi wa bawa zakka.
Mun gane? In dai kana da dawaki ba za ka musu zakka. Ko malam ya ce wal hadithu yashhadu li madhhabil ulama'i kafa, wallahu a'lam. Kuma wannan hadisin wannan magana yake ƙarfafa. In dai doki ne babu zakka akan shi, in bawa ne ma babu zakka akan shi, babu. Na kwa da babu zakka akai. Muna gane ha? الحديث 74 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العجماء جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز خمس. أخرجه البخاري في كتاب الزكاة، باب في الركاز الخمس، وكتاب المساقة، باب من حفر بئرا في ملكه لم يضمن، وكتاب الديات. وأخرجه مسلم في كتاب الحدود، باب جرح الأجماء والمعدن والبئر جبار، والبئر جبار. To wannan hadisin Abu Hurairah yana mana bayani cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna abubuwan da in sun halaka ko sun ɓaci ko sun fita daga ikon ɗan adam, wanda wannan yasa suka halaka, cewa babu komai akan wanda suka halaka hannunsa. Misali al'ajma. Me al'ajma? Shine dabbobi, albahima, dabba. Muna gane ha? Yanzu dabba kana kiwonta akan ka'ida, kana kula da ita akan ka'ida, sai da je te barna, zaka biya. To shine jubarun la sha alai, ba wani abu, babu sakaci, babu wani abu, sai aka cutar da ita wannan dabbar, ita ba wani abu da za a biya a kanta. Mun gane? To abu na biyu sai rijiya. Sai rijiya. Ɗan adam ya je ga rijiya ya san da ita, ya fada ciki ya halaka, za a kama rijiya da laifi? Ba za a kama shi da laifi ba. Ka san nan gurin rijiya ce, an san cewa nan rijiya ce, ana amfanuwa da ruwanta, sai ka je ka fada. Kaga wanda mai rijiyar babu laifinsa a ciki. Shi sa ya ce awul bi'ru allati yanzilu fiha ar-rajul fa yahlib. Ko mutum ya zo zai ma yasa, wanda sana'arsa ne yasa, ya shiga cikin rijiya kuma sai ya samu sai ya halaka, nan ma ba wani abu, domin wannan kadara ce ta Allah ta faɗa masa. Am na gaba sai ce wa firrikazi khumus. Wa firrikaz khumus. Me yake nufi da arrikaz? Mutanen jahiliya in suna da dukiya sai su haƙa rami, sai su dabaru, sai su binne. Lala mun gane? Iya da bambanci da ma'adin, irin su harkar gold, harkar fetur, harkar kaza da sauransu. A arziki ne na mutanen jahiliya, amma su suka binne kansu a zamanin jahiliya, kai kuma sai ka tsinta. Wani dalili yasa sai ka samu. To in ka samu ba za ka ce kawai ka samu kyauta ba, a sai ka bar me, sai ka mai zakka. Zakka kuma shi tasa 1 over 5, sannan ita kuma ba shi ta shekara ba, a lokacin da ka samu a lokacin za ka fitar. Ka samu abin da ya kai darajar miliyan 20, to dole ka yi zakka da 4 million, shine 1 over 5, shine wa fir rikazi khumus. Wa fir rikazi khumus. Ar-rikaz shine dukiyoyin da mutane jahiliya suka rufe. Me yasa aka ce dukiyar da mutanen jahiliya suka ce? Saboda mutanen jahiliya ne suka rufe su, kuma suka zo suka riska. Zamanin Izzuddin ibn Abdussalam, wani bawan Allah taɓa cewa ya mafarki da Annabi sallama ya ce akwai dukiya a can gurin rikaz. Ya ce amma ka samu dukiyar ka kai zakka. Kawai mutumin ya yadda, mutumin da ya je tona. Da ya tona sai ya samu wannan dukiyar. Kaga abin da manzala sallama ya gaya mai na farko ya faru ko bai faru ba? Ya faru.
Sai na biyu cewa ba zai zakka ba, zai fidda wannan kumusin ba. Da ya zo ga Ibn Abdulsalam ya ce, to mu manzan Allah ya bin mu akan shari'a, ba za ka zo mana da mafarki kuma ka ɗauke shari'a ba, da haka dole sai ka ba da wannan kumusin. Kuma ba yadda za a yi ka ga Annabi sallama a cikin mafarki kuma ya ma umarni da abin da ya saba shari'a, ba zai yi ba. Kana ganin an yi ma umarni da abin da ya saba shari'a, to ka san shaidan ne shi, kuma shaidan bai kama da Annabi sallama, baya kama da shi. Shi sa za ka yi mafarki a ce ma annabi gani a mafarkin, ko bayan ba shi ka gani ba. Shi sa wata rana Abdullahi dan Abbas yana can, yana nan a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Wani bawan Allah ya zo ce da Abdullahi dan Abbas ya yi mafarki da manzala sallama. Abdullahi dan Abbas bai ce masa eh da shi kai mafarki ba, a'a, sai ya ce siffanta mun shi in ga, siffanta mun shi na gani. Ya ce tsawonsa kaza, fuskarsa kaza, yana da kaza, farinsa kaza. Ya faɗi sifofi masu kyau game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Abbas ya ce da a ce ka gan shi, ko da a ce ka gan shi, to ba za ka iya siffanta shi sama da haka ba. Da haka wanda ka gani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san shi, ya gan shi, su suke siffanta yadda yake. Da mun gane? Amma wata shekara wani sai ya ce ya yi farki da Annabi sallama ta yadda za a gane ba annabi ya gani ba, wai sai ya ce amma wanda ya gani ya gan shi da irin tsagen Zakzaky. To annabi na tsage ne? Haka faɗa. Ya ce wanda ya mafarki da shi ya gashi da tsagen Zakzaky. Kaga daga nan ba annabi ya gani ba. Shi sa da aka ce wai da ake cewa a hadisi in kai mafarki da ni to ni ka gani, marra'an fi manami faqad ra'ani haqqan, duk wanda ya gani a cikin mafarki to ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi, domin shaydan baya kama da ni. To abin da ake so, sifofin manzala salama in kaga sun cika a cikin wanda aka nuna ma cewa shine manzala salama, to wannan gaskiya ne. Saboda shaidan ba zai iya zama sura irin ta annabi ba, amma wani zai iya zo ma a mafarki da wata sura ta daban kuma ya ce ma annabi ne. An gane? Amma in ka karanta sifofin annabi, ka karanta littafin Shama'il, za ga yadda tsayin annabi yake, yadda fuskar sa yake, yadda gashin sa yake, yadda idan sa yake, sai ka kwatanta da wannan da gani a farki, haka suke. In haka suke to shine, in ba haka yake fa to ba shi ba ne. Sannan abu na biyu, ba yadda za ka yi mafarki da annabi kuma ya baka umarnin da ya saba wa shari'a, ba zai yi ba. Malai ce abin da wannan hadisin ya nuna, annama atlafahu al-hayawanu min al-amwali hadarun ghairu madmun. Duk abin da dabbobi suka je, dabbobin da suka fita ba akan sakaci ba, akan ka'ida suka je suka lalata, to wannan abin ba komai ba ne, ba za a biya ba. Haka wanda ya faɗa rijiya. Bassam a cikin littafin Tafsir Allah yake faɗa, yake cewa rikaz ya saba da zakata abubuwa kamar haka. Saboda shi rikazi ba a ce ga nisabi ayyananne ba, sabanin zaka. Mun gano nan? Shi ko nawa ka samu, kaliluhu wa kafiruhu, abin da zaka fitar shine mai alkhumus. Wannan abin da ya samu darajarsa ya kai miliyan 20, zai fitar da mai 4 miliyan. Wannan abin da ya samu darajarsa ya fi miliyan 2 ba, zai fitar da nawa? 400. Wannan kila ma 40,000 ya samu, zai fitar da mai? To haka za a yi. Abu na biyu, shi rikazi ana fitar da shi ne daga ainihin wannan abun da katsanta na mutane, kila sun rufe gol, kila kuɗi suka rufe, ko ma mai katsanto a cikinsa ne za a biya. Gol ne misali ya kai na miliyan 20, to sai a ware na miliyan 4 a biya, kaga a cikinsa ake biya. To amma idan kana da kadarori na kasuwanci da za a musu zakka, to ba da su ake biyan zakka ba, kuɗi za a biya. Misali sana'ar ka shine ka sai gida ka siyar, kaga wannan ya koma na kasuwanci. To sai aka zo za a yi zakka, ba za a zo a ce abin da ya kama za ka biya na zakkar ba a cikin gidan za a biya, a yanki wani guri a bayar ba, haka za a yi ba. A adadin kuɗin misali gidan zai yi 400,000, To sai a raba gida 40, sai ka ɗauko kuɗi sai ka bayar. Kaga shi an biya daga kuɗi, ba daga asalin ainihin abun ba. Sannan shi rikazi ba shekara ba ne, ran da ka same shi shekara ta cika. Shi kuma zakka sai shekara ta zagayo. Muna gane ha? To kaga da haka ake gudanar da abubuwa. Amma wani sai zai ce ya ce yayi mafarki ko annabi ya ce ya daina sallah. Kaga wannan ba annabi ya gani ba. Sallah mai yiwa kuma sallar ce ta dame shi yake so ya daina. Ko ba gane ba? Wani ma ya tashi rashin mutunci sai ce a in ka ga raƙumi ma annabi ne. Sai ya faɗa. Bayan kai barki ga abin nan. Wannan ridda ne, kafirci ne. Mutane su dinga faɗar abu a addini yadda suka ga dama. Ko maganar wannan malamin da ya siffanta manzon Allah sallallahu da raƙumi, to wannan shi nuna ma cewa 'yan ɗariƙun da muke mu'amala da su ƙarya suke, ba annabi suke so ba, ba sa son annabi. A su abin da ya fi damun su, yaya za su faɗa da 'yan izala, ya su cutar da ɗan izala. Eh mana. Amma in ba haka ba, mutum ka zo ka ce wai in kai mafarki ka ga raƙumi wai kaza ne. Kaga wannan akwai ban takaici a ciki. Kuma ya fito ya faɗi maganar, ko ba wanda ya tada jijiyar waya. Ashe na malawan ma ƙila akwai dalili, akwai dalili, akwai dalili, ko dai ƙiyayya da izala, ko dan yana karatun Jawahirul Ma'ani, ko kuma dan yana faɗa da hukuma. Wannan shi yasa zargi a abubuwa da yawa, hatta yan zanga-zanga ma ni ban yarda da su ba. Kila ma tsaro su aka ce ku zo ku yi zanga-zanga kawai. Mai yiwu haka ne? To ga ba a san zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma yanzu aka zo midiya aka yi ta yadawa wai an hana shi karatu, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce. Ba gaskiya ba ce. Na farko ma waye zai hana karatu? Ai shura ba kotu ba ce. Kuma ka fito kai karatu wannan fundamental right ne, fundamental right ne, kuma ba haka aka tsara ba. Saboda muna ganin dokar jiya ba na gari, sai na kira ɗaya daga ciki, na ce an ce kun ce kaza, ya ce a'a. Ya ce a ita wannan magana ce da ake dambarwa da ita a kansa, ita aka hana shi magana a kanta. Shi ma kuma abin da ya faru na gaya mun shine mutane ne irin kun ga ana ta sako a karatuttukan Malam Lawan na baya, an gane? To kawai sai aka ce ai yanzu ma yana karatu. Sai aka ce to an hana shi tattauna wannan matsalar, amma zai ci gaba da karatuttukan, sai zai ci gaba da tafsiri da Umdatul Ahkam da Riyadu Salihina da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Eh mana, in yana so zai ci gaba ya kayansa ya karanta da Jawahirul Ma'ani. Ni abin da ke damuna da wannan Jawahirul Ma'ani, me yasa wai zai tayar da hankali? Ku kuka rubuta da hannunku, kuka ce littafin ku ne, sannan kuka ɓoye. Me yasa kuka ɓoye? Zai wala ka samu majalisin za a ce ga wani shehin ɗariƙa ya sa littafin Jawahirul Ma'ani na karantarwa, sai dai a ɓoye. Na taɓa yin wata makaranta, kullum daga ƙarfe 6 zuwa 7 shi ake karantawa. Malamin namu in muka zo zai ce Ishaqa, ya ce kai mahajubi ne, wannan karatun babu kai. Muna gane ha? To da kaga ni a gaina in na rubuta littafi zan ji daɗi ma in ga ana karantar da shi, don na san zan samu lada. To amma ku kun rubuta littafi kuma ba ku so a karanta? Me yasa ba ku so a karanta? To da haka da in uwa sani ba wai an hana shi karatu ba ne. A wannan matsalar dai an hana ya tattauna ta, ya shiru har sai an gama abin da za a yi. Yau da haka a shiru sai a jira abin da za a yi. Shi kasan irin wannan ma'araka in ta faru, to ana ke kwashe wa 'yan ɗariƙa mutane. Yanzu ba sun gama zaga gari da cewa an taɓa daraja annabi ba, an yi su'ul adabi. Wallahi ba wanda ya kai 'yan ɗariƙa rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane. Na lissafa da na ce a cikinsu aka samu wani yaro a Sharifai, har rushe gidansu aka yi, ya faɗi maganganu marasa kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu aka samu wani, saboda tsabagen ɗariƙanci ma, ya tashi daga Abdullahi kuma Abdul Inyas, ya ce akan Inyas zai yi wa manzan Allah kaza kaza. Na san za ku tuno maganar. A cikinsu aka samu mutumin da ana magana akan maulidi, ya ce su a wajensu alhurmatu aula min ta'a, dan ko manzan Allah ce kasi maulidi sai sun yi. Kaga wannan reni ne. A cikinsu aka samu mutumin da ya kalli salatul Ibrahimiyya, ya ce wai Salatul Fati ta fi shi gaba ma take da salatul Ibrahimiyya. Manzan Allah ya zo da abu, wani gama garin mutum ya zo da abu, kuma ka ce wai na Annabi shine a ƙasa, na wancan mutumin shine a sama. Wannan kafirci ne. Annabawa duka abin da suka zo da shi bai kai abin da manzan Allah ya zo da shi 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 kaɗai ba. Duk wannan a cikinsa aka samu. A cikinsa za ka samu wanda ya zo siffanta Annabi sallama da raƙumi. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta Annabi da hankaka. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta sama kan Annabi ne, kaza na Annabi ne, kaza na duk a cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Shehu Barhama Allah ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Afwan Afwan ya Barhama, wanda kafirci ne a cikinta. Wai mutanen da suke da ire-iren kashin nan a jiki, wasu suke nuna cewa wai suna son Annabi. Na rantse da Allah ba sa son shi. Da suna son shi da ba za su yi wannan abun ba. Renin wayo ne ma. Yanzu abin da zai kama ki, akwai waɗansu matasa marasa kunya a Bauchi, ana fito da maganar Malam Lawan sai ga sun zo sun yi lakca, amma an fito da magana Alkarmawi kuma sun yi shiru. Wannan ba munafunci ba ne? Munafunci ne wannan, munafunci ne, tsantsar munafunci. Su dai sun kafa kansu su zagi Malam Ja'far, su zagi Albani, su zagi Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, zagi kaza. Kun san me yasa suke haka? To ɗabi'a ce, barin ga muku, tun muna yara mun gane. Duk mutumin da ka ga in an tashi faɗa baya kula sa'ansa, to matsoraci ne, dan ya san wanda ya girme shi ba zai tsaya mai dukan tsiya ba. Amma in ya taɓa sa'ansa, to wannan sa'an nasu zai mai dukan tsiya. Shi yasa ba zai tare shi ba, dan ka mai dariya a cikin mutane. Yaran ba abin da suka karanta ba, abin da suka sani. Amma sai wani mutum ya zo ya magana, zan yi magana akan wane ba dan ya kai ne magana da shi ba, ka jo ta ƙarya. To mu ba ruwan mu, koyo aka haife ka, inda zaka taɓa addini za mu tattauna da kai. Kawai abin da mu iya ba shine cin mutunci. Mutum ga ya su zagi Ibnu Taymiyya, su zagi su, abin da suka ɗauka suka kasa gane mu da su ba ɗaya ba ne. Ne dan kai sati kana zagin Ibnu Taymiyya, na ranar kai za yi kawai wuce in tafiya ta, ka ci gaba da zagin sa. To me yasa nake ambata Ibnu Taymiyya? Saboda yayi abin arziki a iya fahimta ta, shi yasa ne yadda da shi. Zagi kuma da kake mai da cin mutunci, ka je can za ku gama a gaban Allah. Mai yiwa ladan ka ne ma yawa, kake ganin ladan zai hana ka shiga aljanna, sai ka rage, shi yasa ake zagin mutane. Amma tattaunawar addini ina cin mutunci a ciki? Kawai ya halatta ne da bai halatta ba, wannan sunna ne, wannan bid'a ne. Me kai sai na ci ma mutunci? Me kai sai na zage ka? Me na zagi a ciki? Ma'ana abu na zagi a ciki. Amma za ga duk dan bid'a in zai zagi Ahlus sunna, in zai yi Ahlus sunna raddi, to zai yi zagi, saboda ba za su iya raddi da aya da hadisi ba. Yanzu a cikin fa'in ɗariƙan nan anan aka samu wani, saboda tsabagen taɓewa, a ƙoƙarin sa nuna cewa dole salatin Fati ta fi Alƙur'ani. Na farko dai an tambaye shi, ya fito shi da kansa ya ce ba inda aka taɓa cewa salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Kuma sai ga shi 'yan jarida suna mai tambaya, ko wani abin nan yana mai tambaya, an ce shehuwa ne ya ce salatul Fati ta fi Alƙur'ani, shin ya faɗa? Ya ce eh, ya faɗa. Kuma da ya ce ba faɗa ba, kuma ya zo ya ce an faɗa. Kaga tufka da walwala. To yana ƙoƙarin fa ya nuna cewa lalle salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Sai je samo allo kawai, sai ya rubuta ash-shaytanu, Ya rubuta Allahu, ya rubuta ash-shaytan. Ya faɗa hadisin Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗa hadisi ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya taba a hadisin Tirmidhi shine yawa shine mai lada 10, cewa duk wanda ya karanta Alqur'ani da harafi ɗaya Allah zai bashi lada 10. Manzo Allah ya ce wala aqulu lakum alif lam mim harfun, ban ce muku alif lam mim harfi ba ne, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kaga kenan in ka ce alif lam mim kana da kyakkyawan aiki guda nawa? 30. To yana so ya nuna bambanci na Salatul Fati da Alqur'ani, sai ya ce yanzu Allah harufa guda huɗu ne a jikinsa, kaga alif da lam da lam da ha'un, ka guda huɗu ne. Manzo Allah ya ce in ka karanta Alqur'ani Allah zai baka lada 10 a dan harafi guda ɗaya. Kaga in ka ce Allahu lada nawa gare ka? 40. Sai ya ce kuma ash-shaytanu harfa guda bakwai ne, alifun lamun shinun ya'un sai ta'un sai alifun sai nunun. Nan ka ce ash-shaytanu alqur'ani nan kuma kana da lada guda nawa? 70. Sai ya ce kun ga shaydan yafi Allahu kenan. Dan Allah inda mutum ba ƙwaya ya sha ba ya zai wannan tamu. Harafin shaidan da za ka karanta ka samu lada a Qur'ani ba dan ya zo a Qur'ani ban a wani guri da za ka samu lada. Harafin Allah ka karanta harafin Allahu ba a cikin Alqur'ani ba, ko a ina karanta akwai lada ko babu? Ya zo hada. Kuma yanzu kaga misalin sa abin da yake nuna Salatul Fati shaidanci ne, Alqur'ani kuma na Allah ne. Eh mana abin da yana kaga Salatul Fati shaidanci ne, haka yana misalin sa. Sannan shi kuma Qur'ani na Allah ne. Haka zan fahimta. Kuma dama Allah haka ne ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma kalam Allah. To dan Allah zuwa zai wannan tunanin. To duk waɗanda suke da wannan wai su ne masu san annabi. Ni wallahi abu mamaki ke bani. Su a duniya Allah ya jarrabe su, a duniya Allah ya jarrabe su ba wanda suka tsana sai Ahlus sunna. Me yasa suka tsana Ahlus sunna? Saboda a da in ga cuwacuwar da suke da wannan harkar zaka sha mamaki kafin zuwan izala. Dan da izala Allah bai kawo izala ba da yanzu ba san halin da ake ciki ba a ƙasar nan. Amma yanzu mun tilasta musu ko shehin ɗariƙa ne zai magana sai ya ce a cikin wani hadisi ingantacce. Ya san yanzu ba komai zai kawo karɓa ba, ya san ba komai zai kawo karɓa ba, sai ka kawo tsabtataccen addini. Shi sa duk inda za gansu neman faɗa suke, su je san su kona masallaci da makaranta, su je nan su yani haka shine aikin su. To amma kai da kake da aya kake da hadisi na kai na rigima ba rigima. Kuma na rantse ma da Allah sun san cewa Malam Lawan Triumph bai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kazafi ne kawai da sharri. Ina da wani littafin tafsiri, wani tafsirul Qur'an al-Azim, ba na Ibn Kathir ba, na Sakhawi. Idan ka je kisar Annabi Shu'aib sai ya faɗo ta magana, ya ce ana cewa makaho ne sai idan sai ya buɗe, ya ƙara makancewa sai idan sai ya buɗe, shi Annabi Shu'aib. To shi a Sakhawi sai yake cewa ai wannan ba mu'jiza ba ce, domin ya hakan yana iya faruwa ga wata jama'a, waɗansu mutane daga cikin musulmi, kuma yana faruwa daga wasu mutane daga cikin arna. To yanzu kawai sai ka zo ka ce wannan asakawiya ya kamanta Annabi Shu'aibu da arna? Ya faɗa abin da ke faruwa ne. Mallam da ya zo sai da ya ce babu hadisin cewa an haifa annabi da shayi bai inganta ba, ko ba shi ya faɗa ba. Karanta littafin Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, ka karanta littafin Al-La'ali Al-Masnu'a fil Ahadith Al-Mawdu'a da irin Zadul Ma'ad, bai inganta ba. Haka an haife shi idansa da kwalli bai inganta ba. Yace kuma ita mu'ujiza ba a ce mata mu'ujiza ko karama in ya zama gama gari. Za a iya samun arna da su, za a iya samun kaza da su, za a iya samun kaza da su. Yace duba tumakai ma ana haifar su da haka. Bayan ya kore annabi, duba ka tambayi ungozoma, hatta arna ana haifar su da haka. Me yasa ya faɗi wannan irin waccan magana ta Imamu Sakawi?
Bayan ta ya faɗa ba, amma saboda gaba da ƙiyayya kawai suka zo suka sa shi a gaba. Wai saboda tsabagen zalunci ma wai kira suke mai hukuncin da aka dabar. Ka ji wani hauka. Wato su za su kawo ƙara, su za su faɗi hukuncin da za a yi. Ai dan bida, ai dan bida dillalan shari.
Gashi wancan masallacin da suka rushe har yanzu shiru, ba a yi magana ba.
Na kaga dole ɗan adam ya san me yake yi a addini. Shi sa mu ba ma kyamar ka ce mana yan izala, dan mu yan izala ne. Ba ma kyamar ka ce mana salafiya, ba ma kyamar ka ce mana Ahlus sunna, duk sunan mu ne. Kai ga dama ma ka ce mana gaba ɗayan mu a gidan gumu muka taso, mu yayan gumu ne, ba shi ne asali ba, to mu yayansa ne. Da dai irin wannan addinin na ƙarya, duk yadda za su ci mutuncin Annabi sallallahu, wallahi in dai su suka ci to wannan yanzu ba na gani suna ta bashi uzuri, ai ce waye a mafarki. Allah shida da mu. الحديث الخامس والسبعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه على الصدقة، فقيل: من ابن جميل؟ من ابن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ينتقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله، وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا وقد احتبس أدراعه وأعتاده في سبيل الله، وأما العباس فهي علي ومثلها. ثم قال: يا عمر، أما شعرت أن عم الرجل سنو أبيه؟ أخرجه البخاري في كتاب الزكاة، باب قول الله تعالى: وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله. ومسلم في صحيحه في كتاب الزكاة، باب في تقديم الزكاة ومنعها. Malam ya ce tambihat, ga wata tunatarwa. Ya magana ne akan abin da ya shafi isnadin hadisin. Bari mu fassara hadisin. Yake cewa hadisi na 175 daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzala sallama ya aika Umar ɗan Khattab zuwa ga karɓar wata sadaka. Da ya je karɓo sadakan, mutane uku sai suka hana. Na haka sai aka sanar da manzo Allah sallama cewa Ibnu Jamil, aka ce Ibnu Jamil shi wannan an san shi ne da alkunyarsa, sunansa bai zama sananne a ce sunansa kaza ba, shi da alkunyarsa aka san shi. Waɗansu ma suna cewa kai da kana munafikan fa'amana wa salahat halu, da munafiki ne ma ya musulunta, hal ya gyara hannunsa. To wannan Ibnu Jamil an je karɓar zakka gurinsa, kawai sai ya ki bayarwa. Khalid ibn Walid ma ya ki bayarwa. Abbas dan uwan mahaifin Annabi sallama shi ma ya ki bayarwa. Sai manzo Allah sallama da gama game wannan labarin, sai ya ce: ma yanki Ibnu Jamil illa an kana faqiran fa agnahu Allah. Yace ba wani abu ne yasa Ibnu Jamil ya hana wannan zakkar ba, sai face kawai dan Allah madaukin sarki ya wada da ya kasance talaka, sai Allah madaukin sarki mai ya wadata shi. To kaga kuma wasu mutanen da yawa haka suke, sai Allah madaukin sarki ya wadata su kuma sai su yi wa Allah butulci. Muna gane ha? To wannan labarin da aka ba shi Ibnu Jamil, babu wani uzuri da aka bayar a kansa, kawai illa dalilin da yasa ya kawai butulci ne irin na bawa. Allah ya baka, kai ko ba za ka bayar ba. Kaga ku Ibnu Jamil a wannan al'umma ai suna da yawa. Ibnu Jamil a wannan al'umma ai suna da yawa. Da mun gane? Sai Khalid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: wa amma Khalidun, amma kuma Khalid ibn Walid, fa innakum tazlimuna Khalida, lalle ku kuna zaluntarsa. Muna gane? Ma'ana in kun ce bai bayar da zakka ba, to kun zalunce shi. Ta yadda kuke dora mai rowa, La'alla bai da yana da shi, la'alla ko bai da shi suke mai ganin yana da shi. An gane? Sai ce ya fa shi Khalid wato ya tsare kansa, ya tsare wato dir'u mai dir'u kwalkwali na yaƙi, wannan fa ya ajiye su da dokinsa duka ya ajiye su, bai amfanin duniya da komai, amma yana amfani wajen ɗaga addinin Allah. Shine wa qad tabasa adra'ahu wa atadahu fi sabilillah. Sai ce wa amma al-abbasu, amma kun ga Abbasu wanda dan uwan mahaifina ne, fahiya alayya, wannan zakar da ya hana ni zan bayar, wa mithluha kuma in bayar da kwatankwacinta. Ma'ana in zakar da take a kansa miliyan 1 ce, annabi ya ce zan ba da miliyan 1 na zakka kuma zan ƙara wata miliyan 1. Sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ya ce da Umar, ya ce ya Umar, shin baka san anna Ammar rajuli sinu abihi, baka san cewa dan uwan mahaifin mutum tamkar mahaifin nasa yake ba? Kanin mahaifinka tamkar mahaifinka yake, wan mahaifinka tamkar mahaifinka yake. Ma'ana kenan duk abin da zai iya wa mahaifinsa to zai iya wa Al'abbasu, saboda mai dan uwan mahaifinsa ne, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so ka mu'amalanci yan uwan mahaifanka. Amma wani sai ga ba ga maciji tsakaninsa da kanin babansa ko wan babansa, wai ya taɓa mai abu kaza, to kai baka taɓa mai ba? Eh mana, ai baya suna. Kuma aksarin wannan iyaye mata ne suke haifar da shi a cikin gida, ai wani baya son ku, wani baya kaza. Mutane sun kasa gane akwai haƙƙin da dole sai ka bayar. Ko mahaifinka akwai lokacin da ya taɓa ma wani abin da baka so, ko baka ji daɗi ba, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, amma sai ka zo ka ce ya ma laifi, ka daina kyautata masa. To kanin mahaifinka da wan mahaifinka ya zamo suna bayar da kyakkyawar shaida a kanka. Amma wani na da wadata, ko taimaka musu ba zai iya yi ba. Kalli yadda manzala sallama ya ɗauke wa al-Abbasu problem ɗin shi. Shi sa har ake cewa lokacin da manzala sallama ɗan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya ce masa, dan da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu, ɗan sai ya zo gurin Annabi sallama ya ce masa, dan Allah ka bani rigarka in mai lifafa da ita. Manzala ya bayar. Na da cikin abin da malamai suke faɗa cewa lokacin da aka kamo fursunonin yaƙi a Badar, Al-Abbasu ba riga a jikinsa, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya ɗauki riga ya bawa Abbasu ya sa shi ne manzo Allah ya biya shi da wannan. Ya ji daɗin abin da aka yi kanin mahaifinsa. Amma kai baka damu ba ce ba kwa shiri da kanin mahaifinka, to duniya zagin ka zati, an san kai ba ɗan arziki ba ne. In shi ne bai da gaskiya, ka yi haƙuri. In kai ne baka da gaskiya, to ka ji tsoron Allah ka daina. Wannan hadisin kaga yau na mana shugaba zai iya sa wanda zai je karɓo zakka. Sannan wannan hadisin yana ikhtiyarul umana athiqat, in za a ba mutum amana sai an samu mutumin da wato za a ba shi wani nauyi na kuɗi, ana ba mutum mai amana wanda kuma aka yadda da shi. Sabanin mu yanzu za mu ba da ajiyar kuɗi sai dai ma mai kuɗi. Kun san me yasa ake ba mai kuɗi? Shi ma fa abin da ake na bai da amana. Dama sauran da ba ba su ajiya ba, dama an nuna duk ba ku da amana. To shi kuma me yasa aka bashi? Da aka ce a shi ko ya kashe zai biya. Kaga shi ma ba amana gare shi ba kenan. Abin da za a ce shine shi in ya kashe ma zai biya. Na san wani bawan Allah, Malam Abdullahi, da muna yin tahajjudi da shi a masallacin Abu Huraira a Brigade. Malam Abdullahi idan ka bashi kuɗi, ran da ka zo karɓar kuɗinka, ba wai misali ka bashi ajiyar 20,000, ba wai 20,000 kawai zai kama ba, a ita wacce ka bashin ce duk daɗewa da ta ita zai kama. Sannan kuma zai iya, za ka iya zuwa yau ya kasa cefane, gobe ya kasa cefane, amma ba zai ci wannan kuɗin ba. Ai hujja waɗansu abin da suke faɗa, ai dan ban da shi ne yasa na taɓa. To ya ce ka taɓa naka ne? Duk rashin amana ne. Malam Abdullahi idan ka ɗaure kuɗinka a ɗaure, to ba zai canja musu ɗauri ba. Ba za a zo neman canji a ciki a ce akwai 'yan 500 500, Ka ce kana neman ɗan 500 biyar na 5,000, to ba zai cira ya baka ba sai in har ya yi magana da masu kuɗin, ya sanar da su sun yadda. Haka yake. Kuma talaka ne, talaka ne. Amma yanzu kai tsoron ma ba da kuɗi kake. Wata ran na yi wa'azi, na ce ni ina da kuɗi, mata na nake ba. Mutane suka ce su ba za su ba su ba, kaza kaza kaza. Ko yanzu na samu kuɗi, account ɗin mata zan bayar in ce a tura a ciki. Me a ciki? Musulmatin ne, muminatin, qanitatin, ta ibadin. Amma rayuwa ba amana. Shine wani abokina, matarsa ta ga wa'azin, ta ce kaga abin da yake abokin kai yake faɗa. Shine sai ce ai wannan ya fi ni imani. Kuma ba imani na fi shi ba, kawai yadda da sauransu. Ba mu da amana ne. Kowa tsoro ke ka ɗauki dukiya ka ba shi, zai iya ci. Shi sa cin hanci mana katutu a ƙasar nan. Wallahi arewa da kaga ta lalace, wallahi shugabannin da suke cin arewa su suka bayar da damar a mai da arewa haka. Duk wani abu da ka sani na arewa fa ya lalace. Kuma in ba Allah ne ya tsare mu ba, sai an lalata mana komai, da ƙarshe a haifar mana da rigima ta ƙabilanci, shikenan mu shiga cikin bala'i. Kaga dai ba wuta, ba ruwa, ba asibiti, duk wani abu da ka sani babu. Sannan arewa an lalata ta, babu tsaro, noman babu, ilimi babu, komai babu. Sannan 'yan siyasa arewan kuma sun ƙi yadda su haɗa kai don su ƙwata mana 'yancinmu, sun ƙi yadda. Kowa burinsa shine kai kan kujera ya saci biliyoyi ya ajiye shi da yayansa, a ringa lissafa shi a matsayin mai kuɗi. Ba ruwansu. Wannan shine halin da muke ciki. Shi yasa ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Arna sun samu a gaba, sannan 'yan siyasa mu sun samu a gaba, sannan su talakawan ba wanda yake da burin bari yayi wani movement saboda wani mutumin kirki da za a samu sauƙi. In barna da 100 ce ta dawo 80, ai dai an rage. Shi sa wannan karan tun da aka yi wani rigimar ta Malam Triumph, sai muka fara zarge-zarge cewa ko dai saboda siyasa ne ake son a faranta wasu rai, domin kila ba su ake ɗaure Malam Lawan ba, kila wani abu ake so a yi daban, ko a fito da wani yana can a ɗaure, ko a yi wani abu makamancin haka. Dole ɗan adam zai yi zargi. To shi sa wannan karan ba wani ɓoyo. Ahlus sunna za mu ce duk wani ahlus sunna yanzu ana ƙuri'a, ka je kai ƙuri'a. Duk wani ahlus sunna ka je kai ƙuri'a. In kuma kana da ita ta lalace, je ka gyara. Shekara mai zuwa in ta zo, za mu haɗu mu zaɓi mutum guda ɗaya a ƙasa, mu zaɓi mutum ɗaya a Kano, don kar a ringa, domin in ka kalle mun fi kowa yawa a Najeriya, amma an mai da mu ne 'yan kaɗan. Kuma ta inda za a gane, bari in gaya ma, ba wata ɗariƙa da ta kai ahlus sunna yawan masallatan juma'a. In kana so kai misali, kwatanta da Rijiyar Zaki, daga biyu ke sabuwa zuwa biyu ke tsohuwa, masallatan guda biyu, biyu ke tsohuwa da sabuwa, duka na ahlus sunna ne. Ahlus sunna ke sallah a gurin. In ka matso akwai markaz, kafin ka zo markaz akwai masallacin Abdulsalam, wannan din namu ne. Nan in ka zo akwai masallacin Malam Mu'azzam. In ka shiga can ma akwai masallacin Abdulsalam. Mun buɗe na Silagaro gashi can. Duk masallaci ne. Ga yan azara, ga Jambulu, to ga mun nasu nawa ne. Sannan kuma kam salawat mun fi kowa. Mu ne muke da makarantar yara matasa, mu ne muke da makarantar mai islamiyya ta mata. Amma mu abin da yasa addinin mu na yanci ne, sai a ba kowa yanci je zaɓi wanda yake so. To daga bana mun daina, mun ƙwace wannan umarni. Za a bayar ku zaɓi wani a shugaban ƙasa, ku zaɓi wani a gwamna wanda zai taimaki sunnar mu, wanda ba zai taɓa yadda ya juya ahlu sunna baya ba akan siyasa. Domin muna da zargi da yawa akan wannan dambarwar, akwai abin da yasa ake yin ta. To da haka daga yau wannan sanarwa ce ta farko.
Da aka fara yanzu, duk wanda bai da ƙuri'a lalle ya je ƙuri'a. Wanda yake da ita tana da gyara ya je ya gyara. Za mu faɗi mutum ɗaya da za a zaɓa. Za mu ji tsoron Allah mu faɗi mutumin da mun tabbatar wannan ko gaya ma muka yi ba za ka yi musu ba, domin za ka auna da sauran 'yan takarar kazan an bi su, kasan ya fi su. Nan kan ma a zo wata rana a samu wani gwamna ya ce zai fito da mai zagin Annabi Muhammad salama da sahabbansa, ya ce ai saboda political abin nan. Ban ce yanzu akwai ba, amma nan gaba za a iya samu saboda siyasa wani ya zagi Annabi kuma ka ce za ka kare shi. To amma in muna da ƙarfi, mun nuna ƙarfinmu, to mun tabbatar za mu yi nasara. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da ta faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda dai kuskure, Allah mana afuwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.